وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na biyar cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Muna yau 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 15 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 19 ko a cikin yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, aya ta 20, na'am, a cikin wannan sura, Suratul Ahzab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Na'am.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce a cikin waɗannan ayoyi, yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, munafikai suna tsammanin rundunonin gangami na kafirai, lam yadhhabu, ba su gudu ba, ba su tafi ba. Wa in ya'ti al-ahzab, idan kuma da wato rundunonin gangamin za su komo su dawo da hari zuwa Madina, yawaddu law annahum baduna fil a'rab, da za su so su yi burin a ce suna wajen gari a cikin larabawan, a cikin ƙauyawan Larabawa, yas'aluna an anba'ikum, suna tambayar mutane yaya labarinku yake dangane da karawarku tsakaninku da kafirai. Walau kanu fikum, da ma sun kasance a cikinku, wato a cikinku, a cikin garin Madina, yayin da rundunonin suka juyo suka sake kawo hari, ma qatalu illa qalila, da ba ma za su yi yaƙin ba sai ɗan kaɗan, ɗan yaƙin da za su yi ɗan kaɗan ne domin ganin ido. Wannan sifar munafukai Allah ya bayyana, kamar yadda al'adar Allah jalla wa'ala take yayin da ya yi jarabawa, to waɗanda yake masu munafukai sai a tona asirinsu, a yaye al'aurarsu domin kowa ya san su, wanda yana ɗaya daga cikin bala'in da Allah yake musu a nan duniya. Tun a nan duniya su kasance a cikin kunya, ya zamanto suna tafiya kowa ya san su kan cewa munafukai ne, sanannun munafunci, saboda alamominsu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana. To yana daga cikin alamominsu ɗin, yana daga cikin sifofinsu wanda Allah ya bayyana da yake nuna tsoronsu da ragwancinsu da raunin zuciyarsu da ƙarancin imaninsu da rashin amincinsu da Allah, abin da ya faɗa a wannan aya, cewa yayin ma da su al'ahzab, rundunonin gangami na kafirai, suka dare, suka gudu, suka arce, suka bar Madina, su munafukai tsammani suke yi har yanzu suna nan, suna tsammanin ba su tafi ba, saboda tsoron ya kai wato har ma maƙiyan sun tafi amma gani suke suna nan.
Saboda haka suna mu'amalar wanda suke jin tsoron makiya suna tare da su. Kuma shi yasa wato sakin harshen da suka yi na cutarwa ga muminai, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, salaqukum bi alsinatin hidad, za su cutar da ku da harussa masu kaifi, suna kwaɗayin cewa wato ganima, suna nuna tsananin wato haɗamarsu da kwaɗayinsu kan a raba abin duniya tare da su. To duk akan wannan, yayin da suka samu ƙarfin halin sakin baki akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai, ai suna tsammanin rundunonin ba su tafi ba, suna nan. Saboda haka an riga an gama da musulmi, tunda an gama da su sai su faɗa abin da suke so. Suna ganin waliyansu na kafirai suna nan tare da su, wato sun mara musu baya. To Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wannan al'amari nasu, ya tona musu asiri, kuma sai ya faɗa abin da ke cikin zukatansu, cewa da ma za a ƙaddara cewa su waɗannan rundunonin kafiran su komo bayan sun arce, su sake dawowa Madina, su sake kawo hari, to da su waɗannan kafirai, da su waɗannan munafukai za su rinka burin ina ma suna wajen gari, ai suna badiya, law annahum badun, ai suna wajen gari. Albadiya shine wato ƙauyuka wajen Madina, wurin da yake kewaye da Madina, inda Larabawan bararo suke zaune, wanda su ba su da gari, sai dai suna yawo ne suna neman inda aka yi ruwa tsirrai suka fito domin su kiwon dabbobinsu. Saboda haka su a kullum a tafa suke. To da a ce wato za a kaddara cewa kafiran, rundunonin kafiran nan su sake kawo hari Madina su komo, suna tsammanin za su samu wani abu, kamar yadda ya faru lokacin yaƙin Uhud, bayan sun arce sai aka ce sun sake dawowa don su zo su gama da sauran musulmi, sai Allah ya jefa razani a cikin zukatansu, suka juya suka gudu. To da a kaddara cewa rundunonin kafiran sun sake komowa Madina bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tarwatsa su da iska da ya aiko musu da mala'iku da suka rinka jefa razani a cikin zukatansu, da za su dawo, to da su waɗannan munafukan sai su rinka burin ina ma a ce suna wajen gari, suna cikin Larabawan daji, wanda Larabawan daji, Larabawa ƙauyawa, su ba a neman su kan su zo su ba da kariya ga Madina, ba a neman su zo su ba da kariya ga Madina. Alkawarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kan tsare Madina da ba ta kariya ga mutanen Madina ne. To su waɗannan munafukan kun ga sun zamanto ahalin alkawari, alkawarin Allah yana kansu. Walaqad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbar, wannan alkawarin a kansu yake. To da a ce kafirai za su sake dawowa, za su yi burin kan cewa sun fita daga cikin garin Madina, sun zamanto ba ahalin wannan alkawarin ba, dan tsananin tsoro, tsoron su ya kai suka warware alkawarin da suka yi ma Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, walaqad kanu ahadullahi min qablu la yuwalluna al-adbar wa kana ahdullahi mas'ula. Alkawarin Allah ko abin tambaya ne. To da ba su damu da alkawarin Allah ba. To wannan ya nuna tsoro irin na kafirci haka yake, zai kai mutum ya zamanto baya ganin girman Allah, baya ganin girman alkawarin Allah. Shi yasa tsoro yana daga cikin miyagun sifofi munana da ɗan adam yakan sifantu da shi. Tsoro ba ka raba shi da rowa, kamar yadda jarumta ba ka raba ta da kyauta. Mai jarumi shine wanda yake zai yi kyauta hatta da ransa, zai bayar da ransa, ransa ma sai ya bayar, ballantana abin hannunsa. To jarumta tana tare da kyauta koyaushe. Duk mai kyauta za ka same shi jarumi ne, ba shi da tsoro, baya tsoron talauci. Kamar yadda yake kuma duk marowaci ba ka raba shi da rowa, ya fi kowa tsoron talauci, ya fi kowa son kansa da tsoron wani abu mummuna ya taɓa shi. To mummunan sifa ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman tsarin Allah daga gare ta. Yana addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal bukhl, kamar yadda ya zo a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, bayan kowace sallah cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi, yana neman tsarin Allah daga tsoro da rowa. Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wal bukhl wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min ghalabati min an uradda ila ardhil umur. Allah, ina neman tsarinka daga tsoro da rowa da kuma daga ajizanci Wato gazawa, raunin tunani da raunin hankali, wal kasal, da kasala. Wa a'udhu bika min an uradda ila ardhilil umur, kuma ina neman tsarinka da a mayar da ni ya zuwa ga rididdigaggun shekaru, shekarun da mutum zai zamanto ba shi da sauran hankali da sauran tunani, sai dai ya zamanto nauyi a kansa da nauyi a kan mutane. Waɗannan abubuwan guda biyar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah daga gare su. To shi tsoro sifa ce ta munafunci, kamar yadda jarunta sifa ce ta muminai, sifa ce ta imani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yafi kowa jarunta. Shi jarunta sifa ce ta imani, yafi kowa jarunta, dan haka kuma yafi kowa kyauta, domin baya jin tsoron talauci, kamar yadda aka sifanta shi sallallahu alaihi wasallam yana yin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. To tsaron jaruntarsa, ƙarfin jaruntarsa ita ta sa shi wato baya jin tsoron hatta ya bayar da kansa, hatta ya bayar da duk wani abin da yake hannunsa. To kamar akasinsa kuma shine sifar munafikai da kafirai, tsoro da rowa. To wannan shine iyakar matuƙar tsoro. Bayan tsoron kuma gariya. Gariya, Allah ya ce walau kanu fikum, da ma sun kasance a cikin ku ba su fita sun je wajen gari ba, ma qatalu illa qalila, ba za su yaƙi ba sai ɗan kaɗan. Ɗan yaƙin da za su na ganin ido ne, a ce wato a ce a ai mun gan shi, shi ma ya shiga da shi aka yi, ba da mu aka yi ba. Ka je ya fi kowa iya ba da labari, ya fi kowa iya ba da labari. An neme shi an rasa, amma sai ya ta ƙoƙarin ya kawo wata waƙi'a babu ita fa, sai ya nuna ya san ba za a ce za a je a yi rewind, a ce a gashi an sake nuna fim ga inda yake ba. Zai yi ta faɗa wai kamar an manta, baka ba da tuna ba a lokacin da wane yake, baka san ni ne a nan wajen ba. Ka ga yana ta wannan ba da labari duk dan ganin ido. To mutum ya nemi tsarin Allah daga wannan mummunan sifa, domin wanda yake da irin wannan ai babu nasu sai nasu nasu, ba mutum wannan, ba mutum ya zamanto wato mai tsananin tsoro da raki ne, wannan babu mutum a cikin wannan, saboda wannan ya nuna rashin imanin mutum da kaddara da kan cewa dole shi dai. Kullum kuntum fi buyutikum la kutiba alaihimul qatlu ila mabaji'ihim, da kuna gidajenku da waɗanda Allah ya rubuta musu kisa sai sun zo ya zuwa ga makwantarsu. To in mutum yana da yaƙini akan wannan, tsoron me zai ji? Domin in ma mutum ya zauna ya ƙi fitar, to na farko dai a aibata shi da kan cewa shi matsoraci ne, kuma wannan abin ya zamanto shi ne labarin da za a yi ta kaiwa har abin ya bi 'ya'yansa da jikokinsa da su taɓa kunnensa. Kuma inda ya je ɗin ya yi, in ma ya halakan, to shine zai samu, in ma an kashe shi, shine zai samu kyakkyawan ambato har bayan bayansa. Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu lokacin yaƙin Jamal ya ce zuciyarsa ta sha gaya masa cewa dokin da aka tanadar masa ingarman doki ya hau ya tsere ya bar fagen fama. Sai zuciyar sai ya tuna maganganun sha'ir da yake cewa wa qultu laha idza jasha'at wa jashat makanaki tuhmadi aw tastarihi. Sai ya ce mata yayin da zuciyarsa wato ransa take sawwala masa, take juya shi, ta motsar da shi akan cewa ya tsere ga hanya ta fita da tsira ya zo, sai ya ce makanaki, tsaya a inda kike, tuhmadi, a yabe ki, aw tastarihi, ko a kashe ki ki mutu ki huta. Shine ai ɗayan biyu ɗin. Ka tsaya a nan a yaƙin ka samu nasara, ka samu kyakkyawan ambato da kyakkyawan yabo, ko kuma a kashe ka ka huta domin ka samu wato mutuwar shahada. To wannan shine a kun ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata na mummunan sifar munafukai. Ala akasin wannan kuma zai ambata mana abin da ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai. Can a suratul Tauba Allah ta'ala ya ce ma muminai su gaya ma munafukai da suke aibata su da suke nema su jawo su akan wannan tsoron da suke su akai, yake cewa qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min 'indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Yace kuna sauraron abin da zai zo a gare mu ne in ba ɗayan abubuwa guda biyu kyawawa ba, Shine ko mu samu ganima ko kuma mu samu shahada. Mu kuma muna sauraro gare ku an yusibakumullahu bi azabin min indihi, azaba ta same ku daga Allah, aw bi aidina, ko a hannunmu, a sallah ya sallada mu akan mu akan ku mu karkashe ku. Fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun, ku saurara, mu ma muna nan muna jira. To a nan sai Allah ta'ala ya fara da ambaton na'am, wajen inda Allah ta'ala ya ce yas'aluna an anba'ikum, wato da suna burinsu a ce suna can wajen gari su rinka tambayar labari, yaya, me ya faru da su ne, me aka yi, me aka yi? Shine Allah ta'ala ya faɗi irin ɗabi'ar tasu. Kun ga ɗabi'ar duk ɗaya take a cikin Suratul Nisa, alladhina yatarabbasuna bikum, masu sauraro akan abin da zai faru, zai same ku, suna sauraron su ji. Fa in asabakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum. Idan fatahi ya same ku daga Allah sai su ce ai muna tare da ku, ko ba haka ba? Ba duk muna tare ba, mu ma mu'mine ne, mu ma mun yi imani, mu ma ahali ne. Wa in kana lil kafirina nasibun, idan kuma rabo ya tabbata ga kafirai, su ne suka yi nasara, qalu alam nastahwid alaikum, sai su ce ma kafiran mu ne fa muka samu nasara akan mu gama da ku, amma sai muka ƙyale ku, ba mu gama da ku ba. Wa namna'akum minal mu'minin, mu ne muka rinka hana, muka rinka tsare ku daga mu'minai su samu galaba akan ku. Mu da muke da iko ba mu yaƙe ku ba, mun gama da ku, kuma mu'minai ma mun hana su su sami iko akan ku su gama da ku. Wai abin da suke faɗa to shine ay yasaluna an anba'ikum, suna tambayar labarun ku. Sun yi nasara sai su sauri su zo su ce ai muna tare da ku, ashihatan alal khair. Idan kuma ba a yi nasara ba sai su koma wajen kafirai su ce ai da kuka ga muna zaune a ciki, mu ne at-taburul khamis, mu ne ai kun san at-taburul khamis ai ko? Wanda ake cewa da turanci fifth columnist. Kun san a cikin yaƙi ana da sansani guda uku, guda huɗu. Akwai 'yan gaba, akwai 'yan baya, akwai maimana 'yan hagu, akwai maisara. To at-taburul khamis su ne wanda su suna cikin mayaka amma su ba mayaƙan ba ne, saboda haka suna yi makafirai yaƙi. Su ne ake ce ma fifth columnist, ko kuma wanda ake ce musu Trojans, wato doki ne wanda aka ɗauka kan cewa na makiya ne amma ya shigo cikin, wanda aka ɗauka kan cewa na abokan, na mayaka ne tare amma na abokan gaba ne. Saboda haka sai su ce, su munafukan sai su ce ma kafirai, ai da muke cikin su ba a cikin su muke ba, tare da ku muke, muna ƙoƙari ne mu san sirrin su don mu gaya muku san yadda za ku gama da su, aiki muke yi muku. To shine abin da suke so su faɗa, suna tambayar labarin mumine, suna tambayar labarin mumine. To yayin da Allah ya suranta, kun ga yanda Allah ya suranta yanda waɗannan miyagun bayi suka yi tare da fiyayyun halitta, tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, da fiyayyun halitta bayan annabawa su ne sahabbai. To sai kuma Allah ya bayyana yaya halin manzo sallallahu alaihi wasallam yake. Sai Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuna da kyakkyawan abun koyi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullah, ga wanda yake ƙaunar Allah, wal yawmal akhir, yake ƙaunar ranar lahira, wa zakara Allah kathira, kuma yake ambaton ya ambaci Allah ambato mai yawa. Wato kuna da kyakkyawan abun koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan abun koyi ne wajen sabatinsa, ya dage da amincinsa da Allah, da jarumtarsa, da rashin tsoronsa, da haƙurinsa, da sauraron saukan nasarar Allah. Kwana 20 da ‘yan kai suka yi suna zaune suna jiran nasarar Allah ta sauko. Yana da amincin cewa Allah ya masa alkawarin zai bashi nasara. Bai jijjiga ba, bai ji tsoro ba, bai razana ba, bal ya kasance a cikin tabbata. To Allah ta'ala ya ce kuna da kyakkyawan abun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan abun koyi ne. Wato sai aka yi da uslubin fi, wato kuna da kyakkyawan abun koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato gabaki ɗayansa shi abun koyi ne. Wannan ayar kamar yadda Ibn Kathir ya ce wannan asali ce akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abubuwan da suka zo daga gare shi.
Na maganganunsa da ayyukansa da abin da aka yi a gabansa ya tabbatar da abin da ma ya bari ya ƙi yi, dukkanin wannan shari'a ne, tunda Allah ya tabbatar da cewa shi abin koyi ne. Uswa shine wanda ake, shine alƙudwa, wanda ake sanya shi jagora a yi duk abin da ya yi. Hafs Asim shine kadai ya karanta, Hafs an Asim shine kadai ya karanta ta da uswa bidam, amma sauran qurra'u sun karanta ta da iswa. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. To dukkanin su masdari ne da ma'anar su ɗaya, sai dai luga ce wajen yadda ake nutukinta. Waɗansu Larabawa su ce iswa, waɗansu kuma su ce uswa. Ma'anarsa dai wato abin koyi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin koyi ne a cikin komai da komai nasa. Shi yasa wannan hujja ne akan cewa shi ma'sumi ne. Duk abin da ya aikata da duk abin da ya faɗa, ba zai yiwu ya faɗa abin da yake ba daidai ba, tunda inda zai iya yiwuwa ya faɗa abin da yake ba daidai ba, Allah ba zai ce ai koyi da shi ba, domin Allah baya umarni da kuskure. Saboda haka baya kuskure sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Aka ce ku bi duk abin da yayi abin koyi ne. To zai yiwu yayi abin da yake ba abin koyi ba? Ba zai yiwu ba. Saboda haka masumi ne. Wannan shine dalilin isma. Ya daga cikin dalilai na isma kan cewar ba a cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abu to a tsaya a gani zai fasa, za a ce masa ba daidai yayi ba a gyara masa, ko kuwa mu duba mu gani abin da yayi ya dace da Qur'ani ko bai dace da Qur'ani ba. A'a, duk babu wannan. Kana gani daga Annabi sallallahu alaihi wasallam baka da komai sai koyi. Kuma wannan dalili ne ga irin su ra'ayin Imam Ahmad da suka tafi akan cewa ayyuka na jibilla wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi su bisa ɗabi'a ta ɗan adam. Kamar alal misali, ya bi wata hanya da taguwarsa, bin wannan hanyar idan ka bi za a baka lada, kamar yadda Ibnu Umar yake. Da yawa daga cikin malamai sun ce ba a koyi a nan wajen duk da tun da jibilla ne, kawai haka ya faru ya bi ta wannan hanyar. Amma Ibnu Umar haka zai je yana kiyayewa cewa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi aikin hajji, da ya zo nan wajen sai da ya sunkuyar da ragamar raƙuminsa, taguwarsa ta durƙusa a nan wajen ya tsaya ya yi zango. To shi ma sai ya karda don nan wajen. Yana tafiya, akwai wata bishiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen akwai reshe, sai ya sunkuya ya wuce. Ibnu Umar da ya biyo ta wannan hanyar, an sare reshen, amma sai ya sunkuya. Babu reshen, amma sai ya sunkuya, saboda aiki ne na jibilla. Sauran sahabbai ba su yi muwafaka da shi ba. Shi yasa ne kamar at-tahsib, zama a unguwar Muhassab ma'abada ta Makka idan an dawo daga Mina, Ibnu Umar yana zama a wajen, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a nan yayi a lokacin hajjinsa, yayi azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, sannan ya tafi ya tawaful wada ya fita daga Makka. To Ibnu Umar in ya hajji sai ya zauna a nan al-Muhassab. Yana Aisha ta masa inkari, tace at-tahsib baya daga cikin ayyukan hajji, wuri ne kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama ya zamanto masaukinsa, sai ya sauka a wajen. To amma shi sai yake ɗaukan iktida. Kuma kwatankwacin irin wannan shine abin da Imam Ahmad yakan yi. Imam Ahmad rahmatullahi alaihi sai da yayi hajjinsa sau ɗaya akan raƙumi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hajji akan raƙumi. Sai da ya taɓa shiga cikin wani kogo yayi kwana 3, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garu Thawr lokacin hijira. Kaga da zai yi hijira ya je ya zauna a cikin kogon Thawr ko yayi kwana 3. Kwana ukun da yayi, ai yana ɓuya ne daga kafirai har a daina neman sa, sannan ya fito ya kama hanya. Saboda haka abu ne wanda yayi da ma'anar kan da wata ma'ana. To amma Imam Ahmad sai duk, saboda shi Imam Ahmad duk wani hadisi da ya gani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aiki da shi ko da sau ɗaya ne. Sai ya je shi ma ya zauna a wani waje har kwana 3 sannan ya fito. Cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓuya kwana 3, shi ma ya yi wannan. Saboda Allah ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Kuma ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. To amma jumhurin malamai sun tafi akan cewa fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu wani abu da ya nuna neman kusancin Allah a cikinsa, to shi yinsa yawa yawan malamai sun ce ya nuna halal ne, ba mustahabbi ba. Amma Imam Ahmad da riwaya a mazhabar Malik suka ce mustahabbi ne. Amma hatta wannan aikin wanda yake, hatta waɗanda suka ce ba mustahabbi ba ne, idan mutum ya yi shi da niyyar cewa ya yi shi saboda son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba shi lada. Daga cikin misalin irin wannan kamar rawani. Rawani a bisa mafi ingancin maganar malamai ba mustahabbi ba ne naɗa shi, tunda sunna ce ta ɗabi'a ta jibilla, kamar ɗaura gyauto ne da yafa mayafi. An san yawa yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa dogon wando ba, yawanci zani yake ɗaurawa. Zanin in ya ɗaura sai ya sanya riga a kai, ko ya sanya mayafi, ko ya sanya alkyabba a kai. To ɗaura zani a kamar ɗaura rawani ne. In ka ce ɗaura rawani mustahabbi ne, to ɗaura zani ma mustahabbi ne. To amma idan mutum ka yi ka ɗaura rawani ko ka ɗaura zani da zimmar cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, kai ma bari ka yi saboda koyi da shi, saboda sifa ce irin wadda ya yi, to za a baka lada akan wannan sifar, tare da cewa shi akan kansa, a ƙashin kansa aikin ba mustahabbi ba ne. Shine inda muka tsaya a karatunmu na Maraqis Su'ud ko? To wannan bayanin da malaman usul suka yi kenan a mabhatin as-sunna. Kuma kamar yadda al-Ashqar ya rubuta littafi Af'alur Rasul sallallahu alaihi wasallam, an yi bayanin ayyukansa daki daki, yanda waɗanda yake ai akwai aiki da yake nuna in ka bi shi akwai aikin da yake yinsa wajibi ne in ya zo bayanin wajibi, akwai aiki wanda yake yinsa mustahabbi ne idan ya zamanto akwai dalilin wato neman kusancin Allah, amma babu dalilin wajabci a kansa, to sai ya zamanto asali mustahabbi ne saboda wannan aya. Kuna da kyakkyawan abin koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani aiki wanda ya nuna kan cewar ana neman kusancin Allah da shi, amma babu dalili akan cewa wajibi ne, to yin wannan mustahabbi ne. Kamar ƙirga tasbihi da ɗan yatsan dama, da ɗan yatsun dama. Kana ya aqidu tasbiha bi yaminihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kidaya tasbihi da hannun damansa. To yin wannan mustahabbi ne, tunda wannan aiki ne wanda yake na neman kusancin Allah, ba aiki ne na ɗabi'a ba, ba cin abinci ba ne, ba bacci ba ne, ba tafiya bace, a'a aiki ne da ake yi da gaba wajen yin ambaton Allah. Saboda haka aiki ne na neman kusancin Allah. To wanda kuwa yake taraddudi tsakanin aikin ɗabi'a a cikin abu na ɗabi'a da abu na neman kusanci ga Allah, to shine malamai suke taraddudi akan cewa wannan aikin za a yi shi a matsayin cewa mustahabbi ne ko kuwa a matsayin cewa halal ne, ko kuma idan ya yi aikin saboda wani dalili wanda wannan dalilin babu shi, to ba za a yi koyi ba a wannan. Kamar jalsatul istiraha, wanda suke ganin kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ne bisa ɗabi'a, nauyin jiki ya sanya shi ba zai miƙe mubasharatan ba sai ya ɗan zauna, to sai su ce ai dukkan wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mustahabbi. Wanda kuma suke ganin kan cewa a'a dalili ne ya sanya shi yayi, sai a ce to shikenan zaka iya yi bisa wannan dalilin. Wanda kuma suke ganin kan cewar wannan dalilin idan babu shi ya nuna kan cewa ba za a yi wannan aikin ba, saboda an ruwaito yana yin kishiyar wannan aikin a halaye waɗanda suke ba a halin ƙarshen rayuwarsa ba, sai su ce wannan ba sunna ba ne. To duk wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suke ɗauka, wanda asali wannan ayar ita ta nuna asali akan wannan, akan af'alur rasuli sallallahu alaihi wasallam. To nan Allah madaukakin sarki ya keɓance cewar wannan koyi, wato abin koyi da ake da shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya keɓance wanda yake su ne suke da wannan, wato su ne suke da wannan arzikin, masu wannan arzikin na ɗaukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto ƙuduwarsu, abin koyinsu, su ne masu ƙaunar Allah.
Wato masu ƙaunar lada a wajen Allah kuma suke jin tsoron uƙubarsa. Suna ƙaunar lada wajen Allah saboda suna ƙaunar cewar za su tashi ranar alƙiyama su ga cewar abubuwan da suka yi suna da hujja a wajen Allah kan cewa sun samu shiriya, Allah ya ba su lada saboda annabinsa ya yi. Kuma suna jin tsoron uƙubarsa, suna jin tsoron uƙubar Allah, suna jin tsoron su saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kar su halaka, dan kar su halaka. Cewa duk wanda ya kauce daga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ƙarshen ta zai fada cikin ramin halaka ne. To wannan su ne masu ƙaunar Allah. To wanda suke da wannan ƙudurin a zuciyarsu su ne wanda za su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suke ƙaunar ranar lahira. Ba duniya ce a gabansu ba, ba duniya ce a gabansu ba, ranar lahira shi ita ce a gabansu. Domin wanda yake neman duniya, to wannan ba zai ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin koyinsa ba. Kuma suke ambaton Allah ambato mai yawa, domin wannan shine yake tabbatar da imani ya ƙara shi. Imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarfin imani da Allah da manzonsa shine yake sawa ake ɗaukan manzo sallallahu alaihi wasallam wato abin koyi. To kuma abin da yake ƙara ƙarfin wannan imani shine ambaton Allah. To a nan wajen kun ga menene abin da za a gani ai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yaƙin Ahzab? Jarunta da haƙuri da ƙaunar Allah da aminci da Allah da kuma sauraron saukan nasarar Allah, kyautata zato ga Allah cewa ka san nasarar za ta zo. Yanda ba za ka taɓa samun mutum yana yayi zugum ya zauna cikin baƙin ciki, me muke ciki? A'a, sai dai kullum bishara, yana bayar da bishara. Ganinsa ma kawai sai ya sanya maka bishara, ka ji kan cewa duk wahalar da ake ciki, duk tsananin da ake ciki, duk mai sauƙi ne. Kun ga shi yasa lokacin da aka yi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta bayyana mu'jiza saboda a ƙarfafa zukatan mutane kar rauni ya same su. Lokacin da aka zo aka kira shi cin abinci a gidan Ummu Sulaim, sai ya ce ma mutane, ku taso, Abu Talha ya yi mana abinci. Duk ya kwashi mutane aka tafi, duk ya kwashi mutane aka je aka gaya ma Ummu, aka gaya ma Abu Talha, ya ce to gashi nan fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya to da rundunar mayaka baki ɗaya. Tace kai kace masa ya to da su ko shi ya to da su? Yace shi ya to da su. Yace to Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa sun fi sani. Yace a rinka shigowa goma bayan goma, goma bayan goma, kowanne sai a sa masa wato ɗan tukunya guda aka yi a tanderu, aka yi gurasa, aka yanka yar akuya, aka yi romo, sai a zuba roman akan gurasar, sai a danka wa mutum mutum 10 su ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a buɗe tukunyar sai ya zo, shi zai buɗe ta. Kar a ɗebo daga cikin tukunyar sai shi zai buɗe. To irin wannan ba shine isa matuƙa ba wajen sanya raja'i, ka je ka san cewa Allah na tare da ku, tun daga shi kun gani kiri-kiri an ga mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah yake masa haka akan abin da zai ci, to kuma zai gagara bashi nasara akan abin da ake nema a gama da shi, a gama da addininsa. To babu abin da ya isa matuƙa wajen sanya wato amal, ƙauna da fata irin wannan. Shi yasa koyaushe mutum ya zamanto mai kyakkyawan fata, mai kyakkyawan ƙauna ga Allah jalla wa'ala. To sannan bayan Allah ya faɗi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya faɗi halin muminai, ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzab, yayin da muminai Allah ya ambace su da wannan suna mai izza, suna wanda yake mai girma, yayin da muminai masu imani suka ga rundunonin gangami na kafirai, qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, sai suka ce wannan shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alkawarinsa. Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya a cikin abin da suka yi mana alkawari. Wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wannan abin da suka gani na gangamin kafirai bai kare su da komai ba face imani da sallama ma umarnin Allah. Wato yayin da suka ga rundunonin mayaka sai suka tuna abin da Allah ya yi musu alkawari. Menene abin da Allah ya musu alkawari? A nan fuska biyu ga malaman tafsiri. Fuska ta farko da Ibn Atiya ya faɗa shine abin da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gaya musu cewa za a yi musu jarabawa, cewa al-ahzab Rundunonin kafirai za su zo muku a ƙarshen kwana 9 ko kwana 10, kamar yadda ya zo a cikin tafasir, Ibn Atiya ya ambace shi, haka nan ma a cikin tafsirin Baidawi. Amma hadisin ban yi takhrijinsa ba, saboda haka al'uhdatu ala qa'ilihi. Sheikh Abdullahi ma ya ambace shi, insha Allah zan yi tahqiqi akan isnadinsa. Ya ce musu za su zo muku, kuma al'amari zai tsananta a gare ku saboda sun haɗu ne a kanku, amma kyakkyawan ƙarshe zai tabbata a gare ku. Ya gaya musu za su fuskanci jarabawa, amma ƙarshen al'amari nasara ta su ce. To wannan da suka gani rundunonin sai suka ce, to ai wannan shine abin da Allah da manzonsa suka yi mana alƙawari. Fuska ta biyu ta abin da Allah da manzonsa suka yi alƙawari shine abin da muka ambata a karatun jiya da shekaran jiya na ayar suratul Baqara: am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Kuna tsammanin za ku shiga aljanna ne alhali kwatankwacin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba? Masatumul ba'sa wad darra, tsanani da cututtuka sun same su, wa zulzilu, aka girgiza su, hatta ya kula rasulu wal ladina amanu mata nasrullah, har sai da manzo da waɗanda suka yi imani suka ce yaushe nasara Allah za ta zo ne? To wannan ita ce jarabawa. Wato suna gani sai suka tuna wannan aya ta suratul Baqara, suka ce to ai wannan shine abin da Allah madaukakin sarki da manzansa suka yi mana alƙawari, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya. Gashi nan Allah ya ce wa zulzulu zilzalan shadida, an girgiza mu girgizawa. Sai suka gaskata Allah da manzansa. To tunda ku sun gaskata Allah da manzansa, sun san kan cewa alƙawarin Allah na cewa wal aqibatu lil muttaqin za ta tabbata a gare su. Allah ya ce wa ma zadahum illa imanan wa taslima, wannan bai kare su da komai ba sai imani, cewa abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, da kuma sallama ma al'amarin Allah, wato su tsaya su ga hukuncin Allah. To sannan Allah ta'ala bayan yayi wannan sai ya yabi daga cikin mu'minai.
المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء، ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce minal mu'minina rijal, a cikin muminai akwai mazaje, sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alƙawarin da suka kulla tare da Allah. Fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya cika ajalinsa, wa minhum man yantazir, daga cikin su akwai wanda yake sauraro ya cika nasa alƙawarin. Wa ma baddalu tabdila, basu musanya ba komai kankantar musaya, basu tashi daga alƙawarin da suka yi ma Allah ba. Liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, Allah ya yi abin da ya aikata a wajen yaƙin Ahzab. Allah ya tabbatar da abin da ya faru domin ya yi ma masu gaskiya sakamako daga saboda gaskiyarsu, wa yu'adhibal munafiqin, domin kuma ya azabtar da munafikai in sha'a, in ya so, aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tubansu. Inna Allah kana ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance mai yawan gafara mai jin kai. Wato daga Allah ya yabi muminai waɗanda suka tsaya akan riƙe alƙawarinsu, saɓanin waɗanda suka ce saɓanin waɗanda ya ce wala qad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbar, wanda suka warware alƙawarinsu da Allah. To Allah ya ce daga cikin muminai akwai waɗanda suka gaskata alƙawarin da suka yi ma Allah, sun yi ma Allah alƙawari kuma sun tsaya akan cika wannan alƙawarin. An ce wannan ayar ta sauka akan Anas ibn Nadar ne, wato ma a baffan Anas ibn Malik, Anas ibn Malik ibn Nadar. To baffansa shine Anas ibn Nadar, bai je yaƙin Badar ba, sai ya ce ya Rasulallah, ban halarci farkon yaƙi da kai tare da mu, tare da kafirai ba, amma idan Allah ya sanya ni Na halarci yaƙi tare da mushrikai, na halarci tare da kai yaƙi da mushrikai, to Allah zai nuna abin da zan aikata. To yayin da ya zo lokacin yaƙin Uhud, ranar yaƙin Uhud, musulmi suka dare, sai ya ce Allah, ina neman Allah ka karɓi hanzari na akan abin da waɗancan suka aikata. Wato yana nufin sahabbai da suka dare da tsananin yaƙi ya zo. Ya ce kuma ina barranta daga gare ka daga abin da waɗancan suka aikata, mushrikai kenan. Sannan ya gabata cikin sansanin kafirai. Sa'ad ibn Mu'adh ya fuskance shi, ya ce ya Sa'ad ibn Mu'adh, ga aljanna can, na rantse da ubangijin Nabar, wato ubangijin mahaifina, ga aljanna can ina jin ƙanshinta dab da dutsen Uhud. Sa'ad ya ce wallahi ya Rasulallah, na kasa aikata abin da ya aikata. Anas ya ce sai muka sami wato sara da suka da caka da mashi da jifa da kibiya a jikinsa guda 80 da ‘yan kai. Muka samu an bayan an kashe shi an yi galgala jikinsa, ba wanda ya iya gano shi sai ‘yar uwarsa, ita ma da gabar ɗan yatsansa na hannu, bi banani, da shi ta gane shi, ta ce wannan gabar ɗan yatsan Anas ne, aka gano shi. To Anas ya ce mun kasance muna ganin a kansa wannan ayar ta sauka. Alkawarin da ya ma Allah, ya ce in Allah ya sa na sake ganin wani yaƙi da za ka yaƙi mushrikai a ciki, to Allah zai nuna abin da zan yi. Kaga ko haka yayi. Kuma a cikin wannan akwai karama ta Anas, ya ce yana jin ƙanshin aljanna a gefen dutsen Uhud. Abin da ya zaburar da shi kenan. Ga sansani na kafirai, ya shiga cikinsu shi shi kaɗai, suka yi ca a kansa, sara da suka da caka 80 da ‘yan kai, haka aka yi masa. To amma gashi Allah ya faɗa fa minhum man qada nahbahu, daga cikin su akwai wanda ya cika ajalinsa. Annahab ya zai iya ɗaukan ma'anar ajali, kuma zai iya ɗaukan ma'anar wato alƙawarinsa. Akwai daga cikin su wanda ya cika nasa alƙawarin, shine yayi mutuwar shahada. Wa minhum man yantazir, a cikin su kuma akwai wanda yake cika, yake sauraro shi ma ranar cika nasa alƙawarin ta zo domin ya cika alƙawarinsa da Allah. Allah ka sanya mu a cikin wa minhum man yantazir. Dukkanin mu mun yi ma Allah alƙawari, to mu saurari cika alƙawarin mu da Allah. Allah ya taimake mu, ya sanya mu cikin masu cika alƙawarin da shi. Wa ma baddalu tabdila, ba su musanya ba, ba su canza ba komai kankanta. Kar ka bari juyin zamani da juyin yanayi ya sanya ka ka canza tsakaninka da Allah. Kar ka yarda ka bar Allah, kar ka yarda abin da zai zo ya sanya ka ka canza tsakaninka da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawr. Allah, ina neman tsarinka daga sincewa bayan na kulla. An san rawani ba haka ake daura shi ba, kuma a since shi ta haka. To alhaur shine daura rawani, alkawr a since shi. Kada yana neman tsarin Allah daga ya kwance abin da ya daura, shine abin da ka alkawarta ma Allah ka zo ka warware shi. To wannan shine wama baddalu tabdila. Allah ya yabi wanda ba su canza ba komai kankantar canzawa. To shine kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman taimakon Allah akan wannan, kuma mu nemi taimakon Allah. Ko yaushe bayan watan Ramadan zaka ga limamai suna huɗuba akan wajabcin istiqama da kuma neman tsarin Allah daga warwarewa bayan an kulla. Dan a cikin azumi kullawa ake da Allah. To kar bayan azumi ka je ka kwance da Allah. Abinda ka ɗaura da Allah kar ka yadda ka sunce shi. Shine Allah yake yabo akan wannan wama baddalu tabdila. To duk wannan fa kun ga Allah ya sa aka yi wannan kwana 20 na ibtila'i. Kafiran nan suka zo suka yi wannan gangami suka haɗu, duk fa a cikin wannan ba a yi wani yaƙi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai harba kibiya ba, bai zara takobi ba, bai yi wani abu ba. In banda waɗannan waɗanda suka ketaro mutum uku da aka tura Sayyidina Ali har ya kashe ɗaya daga cikinsu, Aswad ibn Abd Yaghuth, a har ya kashe shi, sauran suka arce, ba a yi wani yaƙi ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya isar ma mu'minai yaƙi, ba a yi yaƙin ba. To duk me yasa aka yi wannan? Tun farko Allah ya hana su zuwan mana, amma sai Allah ya ce liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, dan Allah yayi sakamako ga magaskata akan gaskiyarsu.
Ai jarabawa a ga suwaye masu gaskiya, suwaye wanda za su tsaya tare da alkawarin Allah, sun yi gaskiya. Kamar yadda Allah ya ce wajen annabawa, liyas'al Allahu sadiqina bi sidqihim wa adda lil kafirina azaban alima. Nan kuma ya ce liyajzi Allahu sadiqina bi sidqihim, dan Allah yayi sakamako ga masu gaskiya saboda gaskiyarsu. Wa yu'adhibal munafiqina, kuma yayi ma munafikai azaba in sha'a, in yaso, domin abin a hannunsa yake. Azabar Allah ba dole sai ya yi ta ba, in ya so sai ya yi. Aw ya tuba alaihim, ko ya karɓi tubansu. Munafikai da abin da suka yi, amma Allah ya so sai ya karɓi tubansu. Duk da wannan abin da suka yi, sai Allah ya karɓi tubansu. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne, fa in ya tubu yaku khairan lahu, idan suka tuba, tuban zai zamanto alheri a gare su. Ka duba fa abin da suka yi, yanda suka Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu jahidul kufara wal munafiqina waghlub alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Allah ta'ala ya ce suna rantsuwa da Allah ba su faɗa ba. Allah ya ce kuma wallahi sun faɗi kalmar kafirci, sun kafirta bayan musuluncinsu, sun yi niyyar abin da suka so su da abin da ya gagare su, abin da ba su cin masa ba, su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun yi wannan niyyar, wa hammu bima lam yanalu. To duk da wannan sai Allah ya ce fa in yatubu yaku khairan lahu, idan suka tuba, tuban zai zama to alkhairi a gare su. Kaga irin waɗannan abubuwa, amma Allah bai rufe ƙofar tuba a gare su ba. Allah ya isa wajen jin kai da rahama. Wato bai hana munafikai hanyar tuba ba. Yace au ya tuba alaihim, ko ya karɓi tuban su. Inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai tsananin jin kai. Na'am, sai mu tsaya a nan wajen, sai mu tsaya a nan amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a da kake karɓan addu'a bayinka. Allah ka karɓi addu'o'inmu, Allah ka yafe zunubanmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu, ka ji kan magabatanmu, Allah ka yi rahama a gare mu, Allah ka saukar da rahama akan wanda suka gabace mu, yan uwanmu musulmi wanda suka riga mu ga gidan gaskiya, Allah ka yi rahama a gare su. Allah ka sanya kabarin su ya zamanto rauda daga ya zamanto dausayi daga dausayan aljanna. Allah, muna roƙonka marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Allah, tsananin da al'umma take ciki, Allah ka yaye shi. Allah ka yaye wannan tsanani da muke ciki. Waɗanda yara waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kwato su. Allah, jami'an tsaron mu, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara wajen yaƙi da barna. Allah, maɓarnata da suke shigowa cikin wannan ƙasa tamu, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Allah ka dakusar da kaifin su, Allah ka tarwatsa rundunar su, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah, waɗanda kuma suka ɗauki makami suke azabtar da 'yan uwanmu muminai, muna roƙonka Allah ka saukar da azabarka a kansu. Su kuma ƴan uwanmu na Falasɗin, Allah ka ba su aminci, Allah ka kwantar da hankalinsu, Allah ka ciyar da su daga yunwar da suke ciki, Allah ka ba su mafaka daga gare ka, Allah ka saukar da majibinci a gare su, Allah ka ba da taimako a gare su, Allah ka saukar da mataimaka a gare su. Rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'inna wa la tu'in alaina, wamkur lana wa la tamkur alaina, wansurna wa la tansur alaina, وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه، أوله وآخره، وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في ديننا ودنيانا وأهالنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من الصائمين القائمين، واجعلنا في هذا الشهر من المقبولين ومن أتقائك من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.